A sha waya na kwanci yana nan tare da ni. Sai da ni shekara 2 cika shekara 2, sai ga abin da jiya da yana mai yawo. Har waje sai na koma a horon awo. An ka ce to lalle yana da juna biyu, amma ya daɗe cikin jikina. Allah ne bai bani iko in gane ba. Har waje sai na dawo sai na faɗa ma iyayena. Sai an ka ce to lalle a mai musu ragami. Idan iyayen bawan Allah ga masa ragami, ga cikin da Allah ya baki, ga na Allah ya tashe shi. To sai na masa ragami. Sai sun ka ce to su lalle har wajiya a jira an ka haihu a kawo masa ɗan ɗa su gani in nasu ne su an san ba nasu ba ne su gani da. To har wajiya sai ga an ka haihu ɗan ɗa, ɗan ɗa musamman ko gane shi ya ga uba ne. Har waje sun ka ce to a bari an ka 40 an kai musu shi, da an ka 40 sai ni to na kawo musu shi. To lalle tabbata tabbata ɗan sadau sun ka nuna cewa lalle
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Haurayo kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawo Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauki ya taho, ku zo al'umma.
Labarin wannan baiwar Allah labari ne mai cike da abun mamaki da kuma ban al'ajabi, domin shekarunta 30 a duniya ta yi aure da mijinta, bisa ƙaddarawa Allah Ta'ala, Allah ya ɗauki rayuwa ta yi. Bayan kwashe shekaru 3 da rasuwa ta yi, ta haifi santalilan yaro kamar yadda kuka gani ga shi nan riƙe ga hannunta. Sai dai tuni an raba gadon shi wannan bawan Allah da ta aura, kasancewar ita ce matarsa ta biyu kuma ita ce kuma shi ne mijinta na biyu, ma'ana ya aure ta ne a matsayin bazawara. Wanda bayan ta haifi wannan yaro ne ta ziyarci 'yan uwan mijin nata, inda ta bayyana musu cewa ga abin da ya kasance. Wanda wasu daga cikinsu sun aminta da cewa ɗan ɗan shi marigayi ne, wasu kuma suka ce su kan a lambaran. Musamman ganin cewa yaron sak da shi da mahaifinsa kamar an tsaga kara. Wannan baiwar Allah ta yi bayani dalla-dalla irin abun da take ji a cikinta har waɗannan shekaru da suka wuce ba su tare, kuma tun bayan da sun ka rabu, ma'ana ta Allah ta yi nata, ita ba ta ƙara aure ba. Ga dai cikakke hirar da mun kai da ita a ofishin wannan ƙungiya da ke Kambar Plaza, Gusau, jihar Zamfara, inda ta zo domin kokawa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam domin a kirawo 'yan uwan mijin nata domin neman ma ɗan ɗanta haƙƙi ne, tare da tabbatar da cewa ɗanɗan na tsohon mijin nata ne, wato marigayi. Ga dai cikakken zantawar da mun kai da ita da kuma shugaban wannan ƙungiya.
Sauratu.
A shekarun ki nawa?
Shekara 30.
Ga kikin zo a wannan ofishi.
Awo.
Me ke tafe da ke ya?
Abin da attahe da niya matsala na samu ciki da mijina, Allah mai rasuwa, to sai ga ciki ya kwanta. To da ya kwanta sai ga Allah ya sa ya tashi. Suna man muhawara cewa ba inda cikin suna ganin ya kwanta, ta sun ka ce mani Ina da ciki, nace to jini dai ya mazuwa da ko na ina mahawara da ko ya zube ko yana nan ban sani ba. To sai ba auna ni wani kuma ba musu ba auna. To sai an ka raba komi da komi har wuce sai na kama hanya ne gida. Na ɗana sai an ya dawo gida. To haya wajiya kowa ya yarda. To sai tsoho guda aboki ne shi ya ce shi ya nuna cewa shi lalle bai yarda ba sai an taho an yi awo. Har yau waje aboki ne guda ya ce shi ko kowa bai yi ansa nauyin wanga yaro saboda bawan Allah ga mutum ne na ƙwarai, shi ya ɗauki nauyin lalura ta komi ta wanga yaro. An ba sai an sai iyalin ne sun ka ce a'a ba haka nan ta kamata. A dai bari sai an bincika. Har yau waje sai an kai kiran tsohon ga da an kai kira ne har yau waje sai ce shi lalle bai tantance da jinin wane ba ne sai an yi awo. Yace yana neman alfarma ɗaga mai sai awo. To kaji abin da ya sa mukan hawo hukunci.
An kai ga yin awon ko ba a kai ga yi ba? An kai ga yin awon ko ba a yi awon ba?
Ba a yi awon ba. Eh, ba a yi awon ba.
Shi wannan bawan Allah wanda kin ka aura ya rasu.
Awo.
Shin shi an mijinki na farko?
A'a, ba shi na farko.
Kina da wasu ɗiya da shi wancan mijin naki na farko?
Eh, ina da ɗiya da shi.
To kin taɓa samun irin wannan matsalar?
Eh, ina da ɗiya da shi suna can ma na baro. To wanga aron zai da kwata-kwata arena ne wanga ana uku.
Yaushe shi wancan mijin naki wanda ya rasu, yaushe ya rasu?
Wanga wanda na aura, uban wanga yaro. Shekara 3 an shigo cikin ta huɗu.
Da rasuwa ta.
Da rasuwa ta.
Shi wanga yaron yanzu shekara ta ko wata ne nawa?
Wata ne 7 da haihuwa.
Wata ne 7.
Awo.
A duniya ko? A to ko bayan rabo ko in ce bayan rasuwar shi wancan mijin naki, bayan kin ƙara idda, ko kin wani sabon aure?
A'a, bai wani sabon aure ba.
Yanzu ga ki kin zo a ita wannan ƙungiya. Me kike so su maki?
Yana son su karɓi yaro su sa shi cikin dangin shi. Su mai duk da ta kamata daga ta ɓata mai suna. Don abin da Allah ya ce su bashi ba wata ya
To muna godiya.
Salamu alaikum. Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da ɗan Sula Master Janyau, kuma ni ne shugaba na wannan organization ko kuma na wannan ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara mai suna Human Rights Defender and Advocacy Center Zamfara State Chapter.
Ga wannan baiwar Allah da wannan ɗan ɗa nata, kusan labarin musamman ga waɗanda ƙila suke da ƙarancin ilimi za su ga abu ne kuma wanda bai ma yiwuwa. Shekaru kusan 4 da rasuwar mijinta, ko in ce shekaru 3 da rasuwar mijinta, daga baya ta haihu, wanda abun yana so ya zama mata matsala tsakaninta da dangin mijin nata na karɓar ɗan a matsayin ɗan ɗan uwansu da ya rasu. Ya ta kawo ku ƙungiyar ku, ya kun ka ga al'amarin kuma wani mataki za ku ɗauka?
To dama dai mafi yawancin mutane suna faɗa ma abin da ba su da sani kai ne, ko kuma in ce ba su da ilimi kan shi. Kuma bayan malam mai littafi cikin ƙananan littafanmu na 'yan firamare na addini ya ce mana wala ya hillu an ya fa'ala fi'lan hatta ya'lama hukumullah fi. Babu yana halata gare ka kai dan adam ka aikata aiki ko da wani iri ne komi kankancin shi matsayinka na musulmi har sai ka san hukunce hukuncen Allah cikinsa. Idan baka sani ba, malam mai littafi ya ce waya sala ulama, ka tambayi malamai, malaman kuma ba yan ashararu ba, wa ya qatadiya lil mutabbi'ina li sunnatina nabina sallallahu alaihi wasallama, masu bin sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So wannan ina so mutanen duniya da na jihar Zamfara su sani, jihar Zamfara ƙasa ce ko in ce jiha ce wadda ta ƙirƙiro ainihin shari'ar musulunci. Dukkan wata jiha ta yi koyi da jihar Zamfara wajen gudanar da al'amura na shari'ar musulunci, kuma insha Allahu mutanen jiha da na duniya su bi mu su ga abin da ainihin shari'ar musulunci za ta faɗi ko za ta bayyana a tsakanin wannan ɓoye Allah da haihuwar wannan yaron da wayannan mutane. Za mu shiga kuma za mu hita kuma za mu tabbatar da an bi doka da oda kuma an bi ƙa'idodi na shari'ar musulunci. Kasancewar abun raba gaddama dama kotu ne. Za mu kira su mu ba da shawara mu iyaye mu mu sanar da su abin da mun ka sani. Dukkan an ce dukkan mai ilimi akwai na gaba ne. Za mu sanar da su abin da Allah ya ce cikin aya da hadisi in Allah ya da.
Idan sun kasa ganewa gehenta da gehen su, za mu ɗauki abin nan zuwa kotu, mu tabbatar da kotu ta yanke gaddama tsakaninsu. Don alkali dama shine ƙarshen magana. Da 'yan sanda da civil defense da Hisba da DSS da ainihin human rights defender, duka kotu ita ce ƙarshe. Duk abin da an ka tattara an kai yayi, kotu ake kaiwa, kotu ta kai ƙarshen al'amari. Ya Allah, da wannan matsala za mu gabatar da ita gaban shari'a matukan mun fahimci ba fahimtar juna cikin ta, in Allah ya. Kuma dukkan mai neman mu a ofishinmu, muna Kambar Plaza. Ga duk mai son neman agaji ko taimako ko shawara, aikin mu ne mu ba da wannan shawarar. A ofis na 25 kusa da Government House, Sokoto Road, hanyar Sokoto kenan, titi mai zuwa Sokoto. Muna kusa da Government House, a kusa da Yar Dole inda ake sai da mashin, gefen asibitin Farida, gaban Jari Bola. Kuma namba da ake iya samu koyaushe akwai 08132494755, 08132494755. Masu kallon mu ma assalam.